Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tafiye wani dagaci da ake zarginsa da hannu wajen yin garkuwa da mutane. Har ma ake zargin akan duk mutum guda da aka yi garkuwa da shi a ƙauyensa sai an ba shi kamashin naira 80,000. Yayin da ake dab da shiga kakar zaɓen 2023, 'yan takara na ta yin alƙawura ga masu jefa ƙuri'a daidai lokacin da shugabannin a wasu ƙasashen duniya ke ajiye aiki saboda kasa cika wani alƙawari da suka ɗauka. Kwaji mu da tambihin masana kan yadda za ku rarrabe da masu alkawarin hamburin hayam da kuma waɗanda za su iya inganta lamura a ƙasarmu. Za mu kawo muku kira ga 'yan Nijar mazauna ƙasar nan waɗanda su ma ake kiransu da su karkaɗe katunan zaɓensu domin su ma su yi zaɓe. Za mu karkare da wasiƙar mu ta kaico tunda dai ai yau ce Laraba wacce Bahaushe ke wa laƙabi da ta bawa ranar samu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau za mu faro shirin ne da yin tambihi ga dukkanin 'yan Najeriya, musamman ma waɗanda wannan saƙo ka iya isa gare su. Na san kowane mukallafi ana sa ran yana da cikakken hankali, kai ba ma cikakken hankali ba. Ko da garma garman hankali ne da kai, ba za ka so a ce ana ta yin tufka da warwara ba. Don haka duk abin da ya maka zafi ka nemi sauyi kawai. Kuma idan ka nema sai ka yi addu'a ka miƙa lamuranka ga Allah ta'ala sai ya tabbatar mana da alheri. Wannan wani turke ne mai ƙarfi, za mu yi warwarar jigonsa a nan gaba, amma a tara a shirinmu na gaba. Zaɓen shekarar 2023 da ake tunkara dai yana dab da kammala, ko masu hankali kira suke yi da a yi wa Allah da ma'aiki a zaɓi cancanta a kuma duba makomar al'umma wajen zaɓen wanda ake da yaƙinin zai iya fitar da kitse daga wuta, ya fitar da a'i daga rogo. A irin wannan lokaci ne ma ake son masu hankali su karkaɗe katunansu na zaɓe su fito su zaɓi mutanen ƙwarai. Malamai ma sun daɗe da yin fatawar cewa hatta ga wanda ya baka kuɗi ma kana iya amshewa ka kalmashe ka sa aljihunka, amma idan ka shiga rumfar zaɓe ka duba cancanta. Masu gaskiya da tsoron Allah, mutanen da za ka yi alfahari da su a ce kai ne ka zaɓe su, a guji zaɓen maƙaryata mazambata ko kuma 'yan yahu waɗanda ke da ta'adar daga ƙwauri sai gwiwa. Allah ka ba mu ikon zaɓen waɗanda za su zamo adalai masu kishin ci gaba. Yin hakan zai iya sawa a waye gari wata ɗan ƙasar mu ta zama kamar ƙasashe maƙota da muke jin ana yin wasu abubuwa na kirki kamar ba a duniya ba. Alal misali, a kwana-kwanan nan ne Firaministan ƙasar Birtaniya Liz Truss ta sauka daga mukamin salin alin karatun yankan jaki. Dalilin saukarta kuwa shine a lokacin da take neman zaɓe ta yi alkawarin inganta tattalin arzikin ƙasar. Amma da ta hau sai abubuwa suka ringa lalacewa, don haka cikin kwanaki 44 ta yi murabus har ma da bayar da haƙuri. Can baya kuma idan ba ku manta ba, Firaministan da ya gabata shi ma ajiye aikin nasa ya kafin kammalar zangon mulkinsa. Shi kuma kun san dalili? An same shi da wasu laifuka ne ciki har da zuƙala ƙarya. Shi ma dai ya ajiye mulkin nasa. A ƙasashen duniya da dama ɗan ƙaramin abu ne zai iya sawa shugaba ya ji kunyar kansa ya ajiye shugabancin, domin ya san cewar idan ma bai sauka ba da zarar zaɓe ya zo za a tandara shi da ƙasa. Farfesa Kamil Sani Fagge masanin kimiyyar siyasa ne a Jami'ar Bayero da ke Kano. Ya ce irin waɗancan shugabanni sun sha bamban da namu na nahiyar Afirka, domin da yawan shugabannin nahiyar Afirka ba kasafai abin kunya kan sa su ajiye mulki ba. Kuma haka su ma al'umman nahiyar duk kasawar shugaba ba abin mamaki ba ne a ce ya tsaya takara sun zaɓe shi ya kuma ci an rantsar da shi duk ma keken taban da ke jikinsa.
Mu dai a gaskiya a shugabannin Najeriya duk wa'annan abubuwan ba sa ganin shi kaman laifi. Dan ma abin da ake kallon siyasa mu a Najeriya ha ana ganin ta abu ne na ƙwarewa a yaudara da rashin gaskiya da cin amanan mutane, har wasu sukan fito su ce irin wa'annan ƙarya da yaudara su ne shika-shikan siyasa. Wannan idan da a irin wancan ƙasashe ne, wanda ya faɗi wannan ma sai an tilasta shi ya sauka daga gwamnati, domin gwamnati su suna yin ta ne domin mutane. Shugabanni bayan mutane ne, abin da mutane suke so shi za su yi. Idan mutane suka ce ba su yadda da al'amari ba, dole shugabannin su sauka, ko kuma idan har suka ci martabar ofis ɗinsu ko ta wani, za su sauka. To mu duk wa'annan ba a ganin su a matsala ne. Da haka kaga sunan demokradiyyar mu kawai dai za a ce ci da ceto ne.
Farfesa Kamil Sani Fagge kenan, masanin kimiyyar siyasa a Kano. To tun da mun taɓo batun zaɓe, ashe ba wai Najeriya ce kaɗai za ta yi zaɓe ba, domin nan da ɗan wani lokaci al'ummar jamhuriyar Nijar ma za su fito su yi zaɓe. Wannan ne ma yasa uwar ƙungiyar al'ummar Nijar mazauna Kano ke yin kira ga 'ya'yanta da su fito su yi tururuwa zuwa ofishin jakadancin ƙasar da ke nan Kano domin yin katin su na zaɓe. Uban ƙungiyar 'yan Nijar mazauna Kano, Alhaji Adamu Muhammad Madawa, shi ne wannan kira, yana mai bayyana cewar kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Don haka lokaci ya yi ga 'yan Nijar mazauna Kano su fito su yi katin zaɓe, domin abin ya zo, wai in ji mai faɗar aurensa.
To alhamdulillahi, yau na je na yi tawa rajistar. Mu ƙara tunasar da 'yan Nijar mazauna Najeriya, musamman arewacin Najeriya, su fito su yi rajista, kuma ƙuri'a ita ce 'yancin ɗan ƙasa. Shekarun baya mun yi ta ihu cewa 'yan Nijar a ba mu dama mu yi zaɓe a waje. To wannan dalili shi yasa muke kira mu fito mu yi rajista in lokacin zaɓe ya yi, mu fito ƙwanmu da kwalkwatanmu mu tabbatar da cewa mun zaɓi 'yan majalisarmu daga nan wanda za su wakilce mu, su kai kukanmu kuma su shafe mana hawayenmu.
Alhaji Adamu Muhammad Madawa kenan, uban ƙungiyar 'yan Nijar mazauna Kano. To ana wata ga wata, domin yau aka wayi gari babban bankin ƙasa CBN ya ayyana sauya fasalin kuɗin ƙasar nan tun daga naira 200 da naira 500 da kuma naira 1000. Kuma wannan na nufin cewar daga watan Disamba duk wanda ya ajiye irin waɗannan kuɗaɗe a gida to ya gaggauta kai su banki don samun sababbi kafin ƙuracewar lokaci. A iya cewar dai tarihi ne ke neman maimaita kansa, domin a zamanin da ya mulkinsa na baya yana da kaki a jikinsa, shugaba Muhammadu Buhari ya gabatar da canjin kuɗi a ƙasar nan. Sai dai a ra'ayin Dr. Yusuf Kofar Mata, mai fashin baki kan tattalin arziki kuma malami a jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano, ya ce tsarin abin ayaba ne, domin an lura mutane sun ɓoye kuɗi a gida, ga kuma tarin kuɗi niki-niki a hannun masu garkuwa da mutane.
Dalilai ne duk masu kyau kuma wanda aka yarda da su a tsarin tattalin arziki, musamman cewa mutane da dama suna amfani kuma suna ajiye kuɗi a gidajensu. Domin akwai dokokin tattalin arziki wanda suke gyara tattalin arziki, musamman ta ɓarin yadda ake ƙoƙari a hana hauhawar farashi ya ci gaba. To idan da kuɗaɗe da yawa wanda ba sa shiga banki, to wannan tsari ba zai yiwu ba. Sannan kuma yana ba da damar tattalin arziki cewa ya ƙaru ko ya ragu. To kuma ya kasance akwai kuɗaɗe masu yawan gaske sama da tiriliyan 2 wanda suke ba sa banki. Kusan tiriliyan 1.3 ne suke a banki, ragowar duk suna hannun mutane. Kuma dama ƙasa inda rashawa da cin hanci haka ce take faruwa, sai dai cewa tsarin za a iya rashin sa'a domin an canja kuɗin kuma aka zo aka ci gaba da ƙin kaiwa bankin.
To Allah ya maganta. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Da wannan kuma bari mu tsallaka babbar kotun jiha da ke zamanta sakatariyar Audu Bako ƙarƙashin mai shari'a Justice Dije Aboki, inda yau dai kotun ta sallama wani matashi da ya soke mai gidansa da wuƙa har ya mutu. Don jin dalili ga wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma.
Tun a shekara ta 2019 aka gurfanar da matashin mai suna Kabiru Ismail Madari a kotu bisa kunshin tuhumar kisan kai wanda ya saba da sashe na 221 bisa zarginsa da kashe mai gidansa sakamakon wata balahira. Kuma an ci gaba da shari'ar inda ya kwashe sama da shekara 4, daga bisani kotun ta gano laifin nasa ba 221 ba ne, hakan yasa tuhumar ta koma 224. Kuma kotun ta yi la'akari da cewar matashin bai yi kisan cikin niyya ba, asali ma ya yi ƙoƙarin ceton ransa ne. Bayan samun dukkan hujjoji, kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Justice Dije Aboki ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 4 a gidan ajiya da gyaran hali, wanda dama tuni ya kwashe sama da shekarun da aka yanke masa, hakan yasa kotu ta sallame shi. Barista Lami da Abba Soron Ɗinki shine lauya mai gabatar da ƙara, mun so jin ta bakinsa amma ya ƙi cewa komai.
Kotu.
A wani labarin kuma, daga kotun majistare mai lamba 54 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Mansur aka gurfanar da wani matashi mai suna Abdullahi Ado bisa kwashin tuhumar haɗa kai domin aikata laifi da samunsa da muggan makamai da kuma samar da mummunan rauni wanda ya saba da sashi na 96 da 319 da kuma 245 na kundin Penal Code. Mai gabatar da ƙara Barista Aminu Kawu ya roƙi kotu da a karanto wanda ake tuhuma, kotu kuma ta amince, inda jami'inta Muhammad Haruna Zakirai ya karanto masa kunshin tuhumar. Nan take musanta haɗa kai, ya amsa samu da makamai, ya musanta samar da munan rauni. A nan da mai gabatar da ƙara ya roƙi kotu da ta masa hukunci akan laifukan da ya amsa. Barista Kabiru A. Inuwa shine lauyan wanda ake tuhuma, ya roƙi kotu da a bashi beli. Kotu kuma ta ki amincewa, kotu kuma ta tambayi wanda ake tuhuma ko yana da wani dalili da zai hana a yi masa wannan hukuncin, ya ce akwai. Ya bayyana wa kotu cewar makaman da aka same shi da su yana yin farauta, kuma ya ce ƙahon da aka same shi da shi yana yin wasa da shi ne. Kotun kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har ranar 10 ga watan 11 domin yi masa hukunci akan laifukan da ya amsa. Ana da zargin sa tare da wasu waɗanda suka gudu da farwa sha'irin nan Usman Mai Dubun Isa ɗauke da makamai a wajen tattakin Maulidi, kuma ake zargin sun saru wasu mutane, hakan yasa aka gurfanar da shi a gaban kotun.
To kowa ya ɗebo da zafi dai an ce ai bakinsa. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nisa wajen bincike kan zargin da wasu mutane ke yi wa dagacinsu na cewar da hannunsa ake yin garkuwa da mutane ana karɓar kuɗin fansa. Haka kuma masu ƙorafin sun ce shi dai wannan dagaci nasu duk sanda aka yi wani kidnapping a yankin to sai an bashi kamasho. Sai dai kuma a lokacin da 'yan sanda suka gayyato masu ƙorafi da shi dagaci domin a yi ta keke da keke a rarrabe da baccin makaho, sai labari ya sha bamban, inda masu korafin suka ringa zuƙewa, wani ma da aka ce shine lauyansu da ya rubuta korafin cewa ya zai je bawali har yanzu bai dawo ba. Haka su ma masu korafin sun shiga rudani da ke nuna alamun tambaya kan batun nasu. Sai dai 'yan sanda sun ce za su kaddamar da bincike faffaɗa na musamman don gano shin me ya kawo wannan batu da zai zama ciniki gaba tsada baya. SP Abdullahi Haruna Kiyawa shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, ya tabbatar da gayyatar dagaci da masu korafi, ya ce kuma suna ci gaba da bincike. Ana kuma a yau ne ƙungiyar alƙalan majistiri ta ƙasa reshen jihar Kano suka zaɓi sabbin shugabanni da za su ci gaba da jagorancin wannan ƙungiya mai albarka. Inda aka zaɓi Chief Magistrate Aminu Usman Fage da aka fi sani da Aminu Dino a matsayin shugaban wannan ƙungiya ta MAN, sai kuma Binta Mansur da aka zaɓa a matsayin mataimakiyar shugaba. Haka kuma an zaɓi Sadiku Saminu a matsayin sakatare da Tijjani Salamin Jibir a matsayin mai binciken kuɗi, sai kuma Binta Muhammad Aliyu da aka zaɓa a matsayin mataimakiyar sakatare. Sauran waɗanda aka zaɓa tare da Aminu Usman Fage Aminu Dino sun haɗa da Alkasim Ɗan Filla da aka zaɓa a matsayin PRO da Halima Nasir Aliyu da aka zaɓa a matsayin Treasurer. Mai shari'a Justice Zuwaira Yusuf ce dai ta rantsar da waɗannan sababbin shugabanni a wani taro gagarumi da aka yi shi a ɗakin taro na babbar kotun jihar Kano da ke sakatariyar Audu Bako. Allah ya riƙa. Haka kuma kafin mu je ga wasikar mu ta kai ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Rahinatu Abubakar, ya shekara 47 a duniya, wacce mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano za su fara yi mata wankin koda. Kuma za a ringa wanke kodar ne kowane mako sau biyu. Danginta sun ce ba su da hali, don haka suke roƙon bayan Allah da taimaka a ceto rayuwarta, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Mahukuntan sun ce ana buƙatar naira 120,000 a kowane mako, don haka suke roƙon a taimaka ko da karo-karo ne a ceto rayuwar wannan baiwar Allah. Sai kuma takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Bahijja Iliyasu, wacce ita ma mahukuntan asibitin ƙashi na Dala ke neman naira 874,000 a matsayin kuɗin da za a yi mata aiki. Ita ma ta ce ba ta da hali, don haka take roƙon bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarta. Sai kuma takardar neman taimako ta wani mai suna Haruna Usman wanda mahukuntan asibitin sojoji ke neman naira 2,100,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa aiki. Shi ma ya ce ba shi da hali, don haka suke roƙon bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsa, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Yanzu kam lokaci yayi da zan sada ku da Zinnira Garba Baban Ladi, wacce za ta karanto mana wasiƙa ta takaico.
Wasiƙar mu ta kaico a wannan makon mun same ta ne daga wata baiwar Allah da ta nemi a sakaye sunanta. Ta ce akwai yaro ɗan mijina da nake riƙo tun bayan fitar mahaifiyarsa daga gidan. Na azabtar da shi ba kaɗan ba, sannan na raba shi da mahaifiyarsa. Bai san daɗinta ba, ban bari ta more shi ba har ta bar duniya. Yanzu dai ya girma kuma ya yi arziki, babu abin da baya yi mana ni da yarana. Ya ɗau ɗawainiyar mu baki ɗaya don har ya aurar da wasu daga cikin yaran da na haifa.
Na ji daɗi na fantama da wannan yaro, saɓanin inda mahaifiyarsa ta rasu a wahalce. Kwatsam sai shirya ta zo min, na yanke shawarar in sanar da shi irin mugun abin da na yi wajen raba shi da mahaifiyarsa. Haka kuwa aka yi, na sanar da shi komai, amma juyin duniya ya ce ba zai yafe min ba. Na yi kuka na roƙe shi, ya ce zai ci gaba da min komai, amma raba shin da ne da mahaifiyarsa har duniya ta tashi ba zai taɓa yafe min ba. Kuma har yanzu bai daina ɗawainiyata da ta 'ya'yan da na haifa ba. Duk sanda na gan shi, kunya sai ta kama ni. Gaskiya na yi nadama kuma na san ban kyauta ba, domin kuwa raba ɗa da mahaifi sai Allah. Da fatan wannan zai zama darasi da sauran mata masu aikata hali irin nawa.
To an gaishe ki Zinnira. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Amina Abdi Baka Noma, Zinnira Garba Balladi da Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bis salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.